Jama'a, abin da ya kamata mutane su lura da shi wajen kare kansu daga ƙwace ko satar waya shine, na farko dai mutane su kiyayi tafiye-tafiye inda suka san cewa da duhu kuma wannan wajen zai zama illa a tattare da su. Sannan abu na biyu kuma, mutane ya kamata su ringa saka wayoyinsu a cikin aljihun wando, musamman in kana da aljihun ƙasa ka saka shi kamar yadda mata suke zira a cikin doguwar riga. Ka nemi gajeren wando wanda yake da ko trousers, wanda yake da short nika, yake da aljihu, ka sa shi a cikin kai zifin ɗinsa. Wannan ko da a cikin taro ne, in Allah ya yarda ba za a iya ƙwaƙwalo wayarka ba a fitar da ita. Abu na uku kuma shine kula da abin hawan da zaka hau. Ka lura cewa wannan mai babur ɗin da ya zo ko mai motar da zaka hau ya yake. In ka duba da mutanen ciki ya suke, sannan ka hau kuma ka kauce wa duk wata hira da za a yi wacce za ta ja hankalinka domin faɗawa tarkon azzalumai. Abu na biyar shine daina tafiya ana waya akan titi, domin yawan tafiya kana waya mutane kana nuna wa ɓata gari irin wayar da take hannunka da kuma yadda za su iya zuwa su cutar da kai. Sannan ɓangare kuma na ƙwace shine, da zarar mutum ya haɗu da irin mutanen nan da ba a fata, shine duk sanda aka tambaye ka waya, ƙoƙari ka cilla da ita can nesa da kai, domin cillawar da zaka ko sun kai su nawa a guje suke bin wayar suna rububin ɗaukanta. Kai kuma har Allah ya baka iko, musamman a ƙasa kake, zaka iya ƙoƙari je ka ɗau abu ka ƙara yin gaba. Sannan idan ta kasance kuma sun riga sun cimma ne, to bayan da zaka yi, zaka dubi yanayin da suka zo ma da shi, to wanne ne ya kamata ka kare kanka daga wannan. Abu na biyu a wannan ɓangare kuma na ƙwace shine, idan an zo an fusgi wayar mutum, ya kamata kai ƙoƙarin bin su da ihu, kar ka zama cewa ka razana. Mutane mu ringa zama jarumai ko yaya ne, kar ka zama ka razana, ka bi su da ihu, kana ihu, kana ihu, ɓarayi ɓarayi. In abin hawa suke, zaka tadda ba dukkan su ba ne za su samu damar koma wannan abin hawan. In Allah ya taimake ka, zaka samu wanda za su taimake ka su cece ka, ko in sun ga za a kama su, suka iya cillo da wannan wayar taka su baka ita. Abu na uku kuma shine, ya kamata lalle lalle masu saya da sayar da wayoyi su ma a shigo da ciki su cikin wannan lamari domin tsaftace sana'ar, domin in sun ɗauki wayan nan, wayan nan ɓata garin nan suke zuwa su sayar, sannan kuma a cire SIM card ɗin domin ƙoƙarin karkatar da kuɗi daga asusun mai wannan wayar zuwa ga asusun ɓata gari a kwashe mai kuɗinsa. Ya kamata wannan hanyar su ma a shigo da masu sai da wayoyi domin a tsaftace wannan harkar tasu.